Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Game da ci gaban labarin 'Yar Kale kashi na 7. Hamma Maccido da Tani wata irin rayuwa suka soma gudanarwa mai ban sha'awa da daɗin kallo a idanun al'umma. Shi da ya zo da niyyar sati 2, sai da ya yi wata 2 sannan ya koma cike da kewar matar tasa. A iya tsayin lokacin nan, so ɗaya suka ga juna da Nasiba, kuma ko gaisawa ba su yi ba, shi ma a gidan Anti Murjani lokacin bikin Maryam. Ta yi mamakin yadda Nasiba ta kasa ɓoye har ta a fili ta ce, "Baby, wannan wace ce?" Ya yi murmushi ya janyo Rahama jikinsa ya ce, "Tani tawa kenan, Rahama baiwar Allah, uwar gidanki." Zaro idanu ta ce, "Na shiga uku, ka ce na fi ta kyau, na ga ba haka ba ne." Suka kalli juna da Rahama ta yi murmushi ta ce, "Ai da kin san ba kyawun fuska ne kyawun ɗiya mace ba, kyawun mace a ɓoye yake." Daga haka Rahama ta juya ta yi tafiyarta ta bar su, tana ji yana ta kiranta ta ki komawa. Ya kuwa biyo ta ya ja ta da ƙarfi ya yi wajen mota da ita ya ce, "Rahama, wallahi ba haka ba ne, ban ce mata ta fi ki kyau ba, kawai ta faɗa ne don ta haɗa mu." Zuba masa manyan idanuwanta ta yi, ya sunkuyar da kansa ya ce, "Ki yarda da ni Rahama, wallahi tallahi ban faɗa ba." Murmushi ta yi masa mai haɗe da kuka ta ce, "Ko na fi ta kyau ko ta fi ni kyau, dukkanmu matanka ne, kuma duk Allah ɗaya ne ya halicce mu, ba ni da damuwa da wannan. Mijina kana iya faɗa mata komai don faranta mata a da'irarta." Kama hannunsa ta yi ta ce, "Ina son ka mijina." Kisin hannun ta yi, hakan ya ba shi damar rungume ta, ya mamanta da yawan mutanen da ke gurin, ya shiga sumbatar ta ta ko'ina. Janyewa ta yi ta kai dubanta ga Nasiba da duk ta muzanta ta yi mata murmushi, abin da ya sanya ta barin gurin kenan. Ya ga fitarta, amma da ke namiji ne. Mazewa ya ci gaba da harkokinsa, bai je inda take ba sai da yamma likis ya je gidansu. Tunda tun farkon dawowarsu ta ce ita ba za ta zauna gida ɗaya da Rahama ba. Shi kuma ya ce yana da guri ba zai raba gida ba. Dalilin da ya sa take zaune a gidansu kenan. Ya daɗe yana zaman jiranta kusan 30 minutes, sannan ta fito ta same shi jikin mota, ya duba agogo ya dube ta. Ita ma idanuwanta a kansa yake babu alamun wasa, ya ce, "Za ki shirya ne ko na tafi ni kaɗai?" Hararsa ta yi ta ce, "Matar gol ɗin ba za ta je ba ne?" Ya san wa take nufi, amma sai ya kalle ta da attention ya ce, "Wa kenan?" Tsaki ta yi ta ce, "Wannan 'yar ƙauyen mana da ka je ka kwarewa har ta samu damar rinƙa haɗa kanta da ni." Taɓa baki ya ce, "Au haka ne fa, kin san tana makaranta ba su ƙarasa ba. Shi yasa ta ce ta ci girma tun da dama ita babba ce. Idan za ki shirya, ki shirya nan da sati ɗaya za mu tashi. Idan kuma ba za ki ba, zan bar ki kema. Na je na lallaɓa ta ta bi ni." Wani banzan kallo ta yi masa ta ce, "Da ka yi hakan ma da ya fi maka, tunda ni dai ka san ba zan ɗauki kwakula kullum ba." Murmushi ya ce, "Oke." Ya juya ya shiga mota ya bar ta da sakakken baki, ba ta yi tunanin zai iya tafiya ba tare da ita ba. Wai sai gashi ya juya ya yi tafiyarsa, ba ta gama wannan mamakin ba. Saƙo ya faɗo wayarta, tana dubawa ta ga daga gare shi ne, da mamaki take karanta saƙon. "Eh haka ne gaskiya, baki cancanci kwakula kullum ba. Wannan dalilin ya sa na datse igiyoyin aure na a kanki. Ke sakakkiya ce, in kin yi idda kin iya samun miji ki yi aure." Wani ihu ta saki tare da sakin wayar, hakan ya janyo hankalin mutanen gidansu. Baki ɗaya suka yi waje, ta kankame babban yayansu ta ce, "Shikenan Mukutar ya sake ni. Ku rufa min asiri, kada ya bar ƙasar nan, wallahi zan yi masa dukkan abin da yake so, ba zan iya rayuwar gidan ƙasar nan ba." Tsaki gyatumarta ta yi ta ce, "Maganinki kenan, ba ke taurin kai ba, ai sai da na faɗa miki duk mai wasa da dama, to damarmakinsa za su yi ta barinsa." Duka tafiya suka yi suka bata guri, ta zube a gurin tana rusa kuka. Faɗi take, "Wallahi ba yin kansa ba ne, wannan sanmu ne, asiri aka yi aka shiga tsakaninmu. Dama ai matsalar kishi da 'yan ƙauye kenan, kafin ka ankara sun yi maka illa. Wayyo Allah na, yanzu shi kenan sun raba ni da shi, dama igiyar auren saura biyu kuma ya datse, wallahi ina son mijina, ba zan iya bar mata ba." Babu wanda ta samu arzikin ya sake kula ta. Ta tashi ta shiga gidan ta kwanta, ranta na ta kunci da nufin ɗaukar fansa a zuciyarta. Shi kam gogan yana barin nan gidan ya wuce, tun daga kamfan na gidan wani daddaɗan ƙamshi ya ziyarce shi, ya lumshe idanunsa tare da jinjina kai. Ya shiga cikin gidan ya ishe ta kwance saman kujera tana baccinta sababbe. Tafin ƙafarta ya sanya hannunsa yana sosawa, ta buɗe idanu a hankali ta sauke su a kansa tare da yin miƙa.
Murmushi ya yi mata, ta mayar masa da martani ta ce, "Na rasa me yake sa ni bacci haka." Shafa sumar ta ya ce, "Ko mun samu ƙaruwa ne?" Zaro ido ta ce, "'Yar ni gidan A'i, ban isa haihuwa ba." Murmushi ya ce, "Haba, mu gani." Zabura ta yi ta miƙe, ya riƙo ta da sauri ya ce, "Ai sai na ga abin da bai isa haihuwar ba." Sakin ta yi da sauri ya ce, "Ai ke ma baki da lafiya, jikinki zafi." Langwabar da kai ta yi ta ce, "Kawai gajiya ce fa." Girgiza mata kai yayi ya ce, "Na san da gajiyar, amma yanayin jikinki na zazzaɓi ne, mu je asibiti a duba minki." Gardama ta tsaya yi masa, da ƙyar ya samu ta aminta suka je. Likitan ya duba ta ya yi murmushi ya ce, "Ba wani abu ba ne, ciki gare ta." Haba, ya rinka murna kuwa, hawaye ya gangaro masa. Ta dube shi da sauri ta ce, "Kuka fa Hamma?" Murmushi ya share ya ce, "Tausayin kaina nake, da a ce na yi gangancin rabuwa da aljannata, ban fahimci gatan da Abba yake min ba sai yanzu. Ashe iyaye mutane na farko masu haskowa bawa alkhairin rayuwarsa. Na yi wa kaina zaɓi, ƙarshe zaɓin nawa ya zama na tumin dare. Sau biyu Nasiba na ɗaukar cikina tana zubarwa, wai ita bata shirya wa haihuwa yanzu ba. Rahama, please, kada ke ma ki ce baki shirya haihuwa da ni ba." Lumshe idanunta ta yi ta kwantar da kanta a jikinsa tana hawa. Ya ɗago ta ya share mata hawayen ya ce, "Me ya kawo kukan?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Kalamanka sun jima suna ba da tsoro Hamma, na firgita da furucinka a baya. Ina fatan su zama tarihi, kada wani dalilin ya sa su tabbata, duk da Hausawa sun ce." Rufe mata baki ya ce, "Wallahi ina son ki kuma ba zan taɓa canzawa daga soyayya ba Rahama. Ke ce nake jin tsoron kar kalamaina su sanya ki yanke min hukuncin da zan kasa ɗaukewa. Na roƙe ki, ki bari mu rayu cikin aminci." Sake lafewa ta yi a jikinsa yana shafa bayan ta ya ce, "Zan dawwamar da farin ciki cikin rayuwarki." Janyewa ta yi ta miƙe tana tafi tana cewa, "Ni ma na yi alkawarin zan dawwamar da farin ciki ga rayuwar wanda ya bani farin ciki." Dariya suka yi a tare suka shiga kicin tare suka yi jollof ta kuskus suka dawo suka ci suka kwanta. Sannan a hankali komai ya daidaita tsakaninsu. Ta ƙi amincewa binsa Japan, sai dai yadda ya takura ba ta so. Ya fassara ta a wacce ta ƙi bawa muradinsa gudunmawa, hakan ta amince ta bisa. Suka tafi, shine ya biya aka ƙarasa mata komai na makarantarta. Ita da kanta ta fahimci ashe ba ƙaramin kuskure ta so aikatawa ba da bata biyo shi ba. Madarar ƙauna yake nuna mata da ta saka ta mantawa da duk wani saɓanin rashin fahimta da ya riƙa shiga tsakaninsu a baya. Ta rungumi mijinta suka ci gaba da gudanar da soyayya mai burgewa. A Japan aka haifi yarinya ta farko mai suna Mom Khadija, wadda suke cewa Shukura. Anti Murjaci ta je ta zauna mata har sai da ta yi ƙwari sannan ta dawo. A can ya nema mata wata makarantar ta shiga, ta samu kwali cikakke ta zama likita. Lokacin suna da shekara 5 da aure, yaransu biyu, Shukura da Shakur. Suka dawo Najeriya da zama gaba ɗaya. Duk da tana fuskantar ƙalubale wajen yayar mijin nata, bata wani damu ba, suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu ita da mijinta cikin so da kulawar juna. Duk wata matsala ta goge shi kaɗai take gani, shi ma ita kaɗai yake gani, yake jin babu shi in babu ita. Rayuwa suke mai kyau, suna son juna tare da tallafar juna da shiga lamuran junansu. Babu wani da yake jin kansu. Ta riƙe masa maraicinsa, shi ma ya riƙe mata nata. Duk wata harkar neman matansa ya daina, ya tsaya ga iyalinsa kawai. Tamat bihamdillahi. Kai masu sauraro, wai ku ji har ya ƙare. Gaskiya Shalele kin yi mana ƙwauro. To dai ba komai, mu haɗu a littafinmu na gaba wanda za mu kawo muku mai suna ko da yake ku bi ni bashi. Yanayi ne mai sanyi da kwantar da hankalin duk wanda zuciyarsa ke cikin nutsuwa, in dai zai kasance matashin hankalin duk wanda nutsuwa ta yi ƙaura cikin rayuwarsa. Yaf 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 ruwan yake sauka a saman manyan motocin da suka faka a harabar event center ɗin da aka yi wa lakabi da Beautiful Bridal. Buɗe ƙofofin aka yi a tare, kuma lokaci ɗaya wasu zafafan kyawawan 'yan mata suka fara fitowa a jere a gefe guda kuma. Sautin sanyayyar iska da kiɗa mai zama a zuciya ya ƙawata gurin da ya samu ƙawatuwa da wasu kyawawan manyan flowers, abin da sai wanda ya gani. Salon kiɗan ne ya sauya lokacin da wata arniyar mota ta samu matsugunni aka buɗe ma wanda ke ciki motar. Suka fito, 'yan mata ne guda biyu kyawawa cikin shigar da take nuna amare ne. Sanye suke da farar wedding gown da ta karɓi jikinsu.
Tare kuma lokaci ɗaya su ma angwayen suka fito a tasu motar suka nufo su inda suke tsaye kansu a lulluɓe. Tahowa angwayen suka yi inda su kuma amaren suke tsaye, ƙiƙan buɗe musu fuska aka yi, inda duk wanda ke gurin ya yi mutuwar tsaye suka zuba musu ido. Dukkansu kyawawa ne na kwatanci. Ɗaya fara ce tas kamar ɓargonta zai fito, inda ɗayar ta kasance wankan tarwaɗa. Duk da hasken yarin jaye baƙin da ya sirka fatarta. Ɗagowa suka yi a tare suka sauke idanuwansu a cikin na angwayen. Wankan tarwaɗar ce ta saki wani murmushi, ta kama hannun farar, ta kamo hannun ɗaya cikin angwayen ta sakala a nata. Ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Mr. Jafar Wakili." Wata gwauruwar ajiyar zuciya ya sauke tare da ƙoƙarin tattaro nutsuwarsa ya haɗa guri guda. Ya kama hannun amaryar tasa ya janyo ta jikinsa, har yanzu idonsa na kan na ɗaya budurwar. Ya buɗe bakinsa cikin sanyin yanayi ya ce, "Ko da ban taɓa ganin ki ba, kamar ni da siffa da yanayin sanyin halitta ya bayyana min wace ce ke. Tabbas tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci kyawawa guda biyu kuma ya sanya su suka zama aminan juna." Dariya wanda yake babban aminin angon ya ce, "Rafi'a Nasir Darazau kenan, aminiyar arziki. Wannan ita ce remote control ɗin matarka. A duk lokacin da ta rikice maka, to ka nemo Rafi'a, za ta daidaita maka ita cikin sauƙi." Har yanzu idan Jafar a kan Rafi'a yake, inda har ta fara ƙosawa da kallonsa, ta juya ta dubi ɗayan ta ce, "Musin, ko dai abokinka ya yi ciwon makanta ne? Bestie, mijinki ya taɓa samun ice issues ne?" Hannu ta kai za ta janyo ta, ta janye da sauri tana murmushi. Ya yi saurin riko ta ya ce, "Kin gani ima, ƙyale ta, za mu rama ne. Don mata samu an kalle ta shine take wani jin daɗi." Musin ne ya ce, "Abin mamaki, muskilai biyu kuma ƙarasa fili, na san mu ake jira a fara program ɗin." Takawa suka yi, Muhsin na gefen Jafar, ita kuma na gefen Na'ima. Suka isa cikin hall ɗin inda gurin ya kaure da tafi da sowa. Mutane haka suka ƙaraso, ango da amarya suka zauna. MC ya fara aikinsa bayan kowa ya nutsi ne ya gabatar da Muhsin da Rafi'a a matsayin wanda za su ba da tarihin ango da kuma amarya. Kaɗan kenan daga cikin littafinmu da zai zo muku a nan gaba mai suna My Bestie's Husband. Nan ba da daɗewa ba za ku ji mu da shi, wanda zai faɗakar ya nishaɗantar da ku. Da fatan kun ji daɗin wannan littafin, ɗan gajere ne muka ba ku shi a matsayin taɓa kalashi. Daga taku Fauziya ta siya Umar Umma Hairan, ko ku ce mata Shalele. Ni ne naku nake karanta muku daga wannan tashar taku mai suna Taskar Hausa Novels. Mu haɗa shiri na gaba.